بسم الله الرحمن الرحيم.
كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي.
Ta'ala ya ce kazalika yuhi ilayka, kamar haka ne yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya koya sirrin wa'annan harufa guda biyar, to haka ne kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake yin wahayi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma wa ilal ladina min qablika, wannan Allahu shine fa'il din, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bar shi a can ƙarshe cewa kazalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allah. Ma'ana shine kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma manzo Allah wahayi, haka kuma ya yi ma sauran annabawa da suka zo gabanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah ɗin kuma shine al-Aziz, marinjayi. Allah subhanahu wa ta'ala marinjaye, galibun ala amri. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dosa sai ya kammala yadda yake so kammala. Babu abin da zai gagari Allah maɗaukin sarki, marinjaye ne. Sannan kuma shi al'alim al'hakim, mai hikima fi sun a wani yadda yake sana'anta abubuwa duka kan sai ga akwai hikima wajen Allah maɗaukin sarki. In ka ga wasu halittu da Allah ya halitta cikin ƙwari, cikin hikimar Allah da ya halicce su suke kuma rayuwa. To wannan girma na Allah da hikimarsa da yake da rinjayen da yake da shi a cikin halittunsa, sai da ta sa mala'iku da suke sama da samman, Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna, sai da sammai suka kusa su bindiga su fashe, wata ta fada ma wata saboda jin tsoron Allah. Su mala'ikun a su sammai ɗin da girmansu da komi da komi, dukkan su halittun Allah ne, suna jin tsoron Allah kuma sarki. Masu ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah ne, sun kusa su bindige. Wal mala'ikatu, da mala'ikun da suke ciki, yusabbihuna bihamdi rabbihim, kullum suna tasbihi da godiya ga ubangijinsu. Ai mulabisina lil hamd, su mala'ikun nan da suke cikin sammai gaba ɗayansu, wato suna cikin yi ma Allah tasbihi da godiya gare shi ko da yaushe, ba sa jinkirtawa daidai da ƙiftawa ido. Mala'iku halittun Allah ne, kar ka ɗauka su fa suna gajiya ko suna bacci har a samu rashin za su bauta ma Ubangiji. Babu, ba sa bacci, ba sa cin abinci, ba irin ka ba ne. Su halitta ce ta daban da Allah ya halicce su domin su mashi bauta, to kuma suna nan suna ci gaba da yi ta Allah wa sarki. Wa Neman gafara ga mutanen da suke bayan ƙasa, kamar da makaranta cikin suratul Kahfi, suna neman gafara ga muminai. In kai mumini ne, akwai mala'ikun da Allah ya hukunta su a can suna ta neman maka gafara. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce Allah saurara, inna Allah, lalle Allah, huwal ghafur, shine mai yawan gafara da auliyahi, ga waliyansa. Allah na gafarta wa masoyansa. Allah sa muna ciki. Ar-Rahim, kuma Allah mai rahama ne, mai jin kai ne. Rahama Allah da ya sauko ta a nan duniya, an ce ƙwara ɗaya ce sauko a duniya, duk muke cin albarkacinta. Amma ran tashi da kiyama Allah zai sauko da 99 ɗin. Allah ya saba da rabo mai yawa ce. Amma duk da haka sai wasu wasu shiga wuta, duk da rahamar da Allah zai zubo ran tashin kiyama. Allah shi kare mu. Allah ya ce wallazina ittakhadhu
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina ittakhadhu min dunihi awliya, duk wanda suka riki wani abun bauta wanda ba Allah ba, in ji Allah ya ce Allahu hafizun alaihi, Allah ya kiyaye irin wannan abun da suka na riƙon wani a madadin su bauta ma Allah, su suka riki wani suna bauta mashi, to Allah ya kiyaye duka. A hasahu Allah wa nasu, Allah ya riga ya kiyaye wannan ba, amma su sun mamanta. Irin su ne ranar tashin kiyama idan suka ga irin wayannan ayyukan da ake tattarowa ana ɗora musu littafansu, suke cewa ya laitani ma da hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Za su riƙa cewa me ke ga wannan littafi ne, bai tsallake ko da ƙaramin aiki da na aikata ko babba, face sai ya kiyaye shi ya rubuta shi. Duka za su samu ayyukan da suka aikata ga suna halarci a cikin littafinsu. Allah ya ce shi ba zai zalunci kowa ba, wala yazlimu rabbuka ahada. A Musa a'maluhum, Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙididdige ayyukan da suke aikatawa, wa dabi'uha, a taskace shi, a rubuce shi, la yagibu anhu minha shay'un, babu abin da zai koyu a cikin ayyukan da bayi suka aikata wajen Allah, li yujazi, domin ya musu sakamako da shi tashin kiyama. Dan haka sai aka gaya wa manzo Allah cewa wa ma anta alaihim bi wakil, kai ba ce ka riƙa bin su kana masu bin diddigi ba, sun aikata daidai ko ba su aikata daidai ba, ba a ce ka bi ba, ba a ce manzo Allah ya daina bin diddigin abin da ake aikatawa, iyakan nashi da isar da sako. Fa ma alaika illa bala, ba ka da wani abu da za ka yi sai dai ka isar da saƙon kawai. Amma ka je ka sa ido ka gani ana yin abin da aka ce a yi ko ba a yi, wannan ba hakkin manzanni ba ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kadhalika auhayna
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyya. Allah ya ce haka ne wato muka wahayi zuwa gare ka da alqur'ani na larabci. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wahayi wannan alqur'ani ya riƙa yin wa'azi da shi. Litunzira, dan me aka mashi wahayi? Aka ce litunzira domin kai wa'azi, kai gargaɗi. Wa za ka magargadi? Ummul qura, uwan alƙaryu, ita ce Makka. To ana an faɗi a ma Makka wa'azi ne, amma ba Makka ɗin za a yi wa'azi ba. Abinda ake yin mutanen Makka wa man haulaha, da mutanen da suke gefen garin Makka, kudu da arewa, yamma da kudu, wato da gabas. Wayannan garuruwan da suke kusa da Makka duka wannan wa'azi ya isa zuwa gare su. Wa tunzira, sannan kuma ka yi wa'azi mai gargaɗi yawmal jam, tsoratar da mutane game da ranar taruwa. Ranar taruwa ta ce ranar tashar kiyama, saboda a wannan ranar za a haɗa halittu gaba ɗaya, tun daga annabi Adam halittar farko har ya zuwa halittar ƙarshe, duka za a haɗa wannan rana. Wannan assembly, World Assembly kenan, gaba ɗaya duniya za a haɗa wurin, kowa da kowa. To amma mutane wa'azi su gyara ayyukansu kafin rana. La raiba fihi, cewa wannan ranar fa babu kokonto, babu shakka a zuwan shi zai zo. Kuma wannan ranar Allah ya ce za a kasa mutane kashi biyu ne: fariqun fil jannati, wasu tawagan mutane kaso, wasu kaso za su shiga aljanna, Allah ya sa muna cikin su. Wa fariqun fis sa'ir, wasu kuma suna wutar sa'ir. Allah shi kare mu, Allah shi kare mu. Wutar sa'ir bala'i ne. Wannan mutane za su shiga aljanna a wannan ranar, Allah kaɗai san su. Muna dai sare Allah sa muna ciki. Akwai wani hadisi mai ban tsoro wanda sahabbai da manzo Allah ya karanta masa sahabbai hadisi, sun tsorata su kansu bare mu. Ya ce a wannan ranar ne za a kira annabi Adam, a ce mashi annabi Adam, eh, dukkan wayannan 'ya'yanka ne, to ka je ka cire 'yan aljanna a ciki ka ƙyale rabon wuta. Zai ce yaya za a yi kasan? Za a ce duk taron mutum 1000 ka cire mutum ɗaya a tafi da shi aljanna, sauran 999 wuta za su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabai sun tsorata suka ji wannan, su da gaske su suna jin tsoro in sun ji irin wannan abu, domin sun tuna kai da kaka kai tunani idan a cikin mutum 1000 ne za a ɗauko mutum ɗaya, da wani irin kokowa za ka dawo gaba ha a ɗauko ka a cikin mutum 1000, ko cikin mutum 10 ne za a ɗauki mutum ɗaya, ko akwai haɗari a cikin mutum 1000. Da suka tsorata sosai, sai manzala sai cika kwantar da hankalin. Ai arna a duniya sun ninka musulmai ninkin ba ninki, arna da za su shiga wuta.
Ba su imani da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba ko so ɗaya. Sai Musa ta ce, ya ce yawan idan wato kwatankwacin su kamar ka samu baƙin sa ne a ciki, ka riƙa ganin jefi-jefi na farin gashi a jikin shi. Haka musulmai za su shige cikin mutanen duniya. Duk wani wanda ke da imani haka zai shige cikin sauran mutanen duniya kafirai. Sai can kawai a cikin dubu ɗin sai a hango shi ga can. Ta hanyar alwala za a ga fuskar shi ta fari, gurin muhajiri, za a ga fuskar shi ta fari, hannuwan shi sun yi fari, kafar shi ta fari. Sai annabi Adam ko ya ce fito fito kai da kai, wato za a cakuɗa mu a cikin al'umma wanda suke ba musulmai ba. Da haka mai sauƙi ne ka shige cikinsu, ka zama kai kaɗai ne a cikin mutum 1000. To wannan shine abin da zai faru tashin alƙiyama. Fatanmu shine Allah sa muna cikin waɗanda za a tsinto a cikin wannan ɗaiɗaiku ɗin. Amma sauran kuma za su shiga wutar sa'ira. Wutar sa'ira ita ce a cikin suratul Furqan, idza ra'atuhum min makanin ba'idin.
إذا رأتهم من مكان بعيد
Na'am.
سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Ha, wai za mu
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا
Na'am.
مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Qul adhalika khairun.
قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟
Na'am.
كانت لهم جزاء ومصيرا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suka ƙaryata da su za a musu tattalin wutar sa'ira. Wannan wutar sa'ira din Allah yake cewa ita izara atu min makanin ba'idin, ita yadda take idan ta hango kafirai da suka saba za su shiga wuta daga nesa, wuri nesa, nesan duniya za ta hango su, ga sai sun taru. Sami ulaha tagayyuzan, za a ji kawai ta kusa da tana ruri, wazafira, tana kuwa, tana so ta ƙwace ta zo ta kama su, ta ƙone su kawai. Allah shi kare. Allah ya ce to idan aka kai wurin da wai za ku yi min ha, idan aka je aka same su aka jefa su a ciki makanin dayyukan ƙarani, dan wani lungu ma za a sa su a ciki kawai. Da ahu hunalika subura, a lokacin za su saka cewa sun shiga uku, sun lalace, sun shiga, sun bani, sun lalace. Allah ya ce la ta da usuburan halaka, kan ku kira halaka kwara ɗaya, wa da usuburan kasira, ku kira halaka da yawa a wannan rana. Har sai Allah ya ce a tambaye su, kul azalika khairun, yanzu wanda shi zama da khairi a gare ku, am jannatul khuld allati wanda aka muku alƙawari, yaya aljannan da aka muku alƙawari shi tafi alheri ko wannan? Yan uwa, wannan rana tana nan zuwa, mu yi shiri kafin rana kawai, kada sai mun je a riƙa faɗa mana irin wannan maganganu. Irin wannan maganganu da ake faɗa maka ma za su ƙara baka damuwa yayin da kake cikin wannan yanayi na azaba. Allah shi kare mu. Allah ya ce walau sha Allah la
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Na Allah ya ce walau sha Allah la ja'alahum ummatan wahida. Inda Allah ya so lokacin da zai halicci wannan duniyar, tunda aka halicci annabi Adam, da Allah ya so da sai ya sanya al'ummar kawai ta zama to al'umma kwara ɗaya ce. Idan musulmai musulmai kawai, in kafirai kafirai. Annabi kwara ɗaya ma za a yi kawai, daga nan ba za a ƙara aiko wani annabi. Da Allah ya so sai ya haka. Addini kwara ɗaya da ba ma wani zaɓi, bari a ce kana da wani zaɓi ko wani addini. To Allah bai nufin haka ba. Saboda mene? Saboda a baka zaɓi, ka yi abin da ka zaɓi abin da kake so. Shi yasa kowanne ɗaya daga cikinmu da aka halicce shi, sai da aka gina mashi gida a gidan aljanna, aka gina mashi gida a gidan wuta. To gashi nan da ka balaga sai a ce to wanda ka fi rayawa shi za ka shiga, wanda ka fi ginawa, wanda ka fi decorate ɗin shi, ka fi ƙawata shi, shi za ka shiga. Shi yasa duk wanda ya shiga cikin kabari sai mala'ika zama shi cewa to ka gani, idan ya shigo da kyakkyawan aiki sai ce ka gani da wannan wancan shi ne gidanka da gidan wuta, amma tun da ka ƙyale shi ya rushe baka gina shi ba da kyau, yanzu an canza maka gida, wannan shi ne aljanna, shi ne naka. Ko Allah sa namu na aljanna ya gyaru, na wuta ya rushe, ko ya zama kango, in ma zai ya ma rushe ba ya zama mai na aljanna kuwa Allah ba mu ikon ƙawata shi. To wanda ya je kuma kabari ba da kyakkyawan aiki ba, sai an nuna mashi gidan aljanna kuma cewa wannan da shi ne gidan da inda ka yi kyakkyawan aiki da shi za ka shiga, amma ka wulaƙantar da shi, ka bar shi ba ka raya shi, yanzu ga wanda ka raya nan na wuta an canza maka da shi. Allah shi kare mu. To Allah subhanahu wataala ya ba mu zaɓi ne mu yi abin da za mu iya yi, mu raya ɗaya daga cikin gidajen nan guda biyu, domin idan mun je mu ga wanda za mu shiga. Allah sa mu raya na aljanna ɗin. Don haka Allah ya ce da ya so da ya sanya ma addini ƙwara ɗaya, sai Allah ce walakin sai dai yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah yana shigar da wanda ya so a cikin rahmarsa. Idan Allah subhanahu wataala ya ga manufarka, domin Allah na ganin zuciyarka, Allah na ganin duk abin da kake tunani kake shawartawa. Idan Allah ya ga wannan manufarka kyakkyawa ce, kullum manufarka alheri ne kake so ka fuskanta, kai so kake ka ga ina ne hanya da za ka aikata ka samu aljanna, to Allah sai ya sa kawai zaɓe ka ya sa ka cikin wannan rahama. Allah sa mu da ciki. Dama ya faɗa wani hadisi da ya ce ba wanda zai shiga aljanna sai da rahama Allah. To Allah sa kuma muna cikin da rahama za ta shafe mu kuma mu shiga cikin rahamarsa. Amma wa zalimina, waɗanda duk Allah ya gane cewa su azalimai ne a cikin zukatansu, ya gane cewa su azalimai ne, ba su da nufin bin hanyar alkhairi da aikata alkhairi, ba su da nufin gyara a cikin zuciyarsu. A wa'annan Allah ya ce su wa'annan malahum min waliyyin, a wannan ranar tashar kiyama ba su da wani masu majibinci wala nasir, ba su da mai kare masu wannan azaba, sai sun shiga wannan azaba. Allah shi kare mu, Allah shi ba mu ikon mu fi ƙarfin zukatanmu, Allah ba mu ikon tillata zukatanmu su zo su aikata abin da zai kai mu gidan aljanna, ya kuma ba mu ikon mu fi ƙarfin zukatanmu barin aikata abin da zai kai mu gidan wuta. Sai Allah ya ce amitta ka zo min duni.
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Na Allah subhanahu wataala ya ce amitta ka zo min dunihi awliya, shin ko sun riƙi ma wato sun riƙi wasu kuma bayan Allah ne a matsayin abin bauta, su suke bauta ma da ko su bauta ma Allah?
To wannan tambaya da Allah ya yi ba tambaya wacce take buƙatar amsa, kawai tambaya ce ta tabbatarwa cewa lallai wasu daga cikin al'umma sun riƙi wasu abin bauta ne kawai suke bauta masu kyala Allah. Wannan shine matsalar da shaitan ya tura mutane a ciki da yawa. Kuma ‘yan uwa, ɗaya ɗaya ne Allah subhanahu wa ta'ala ke kau da su daga wannan hanya na riƙon wani Allah wajen bauta. Saboda idan aka ce bauta, kaka ɗauka wai sai sallah kawai, sai azumi, sai zakka. Hatta addu'a, addu'a wannan bauta ce. Ai an faɗa ko inna du'a huwa al-ibada. To kakka ɗauka wai in ana maganar bauta wajen riƙon Allah a wajen wani wajen abin bauta sai a wajen sallah ne kawai. Kai baka riƙi kuma ai baka bauta wani gunki, kai kana sallah, kai kana azumi, kai kana haji. To za ka iya gama duk wa'in abubuwan kuma a dawo wajen roƙo, wajen addu'a, neman biyan buƙata, sai a nan kawai sai ka zama mushriki, sai ka kauce mu hanya a nan gurin. To wa'ancan sallan da kake yi da wa'ancan azumin da kake da zakan da kake yi, wallahi ba za su tsira da kai ba matuƙar a wajen roƙon Allah. Me ko ka roƙe shi kaɗai, sai da ka je kai shirka wajen roƙon. Ana kan mutane fa a nan gurin tuna da'awa cewa shi ana sunna ne, amma wajen addu'a sai ka gan shi da zakara. Wani zakara an ce ya kawo zakara ko ya kawo ta kaza mai iri kaza. Dan me za su fita a ce sai mai kaza mai iri kaza? In ma da gaskiya ne, ai kowace irin kaza aka yanka inda don Allah ne, shi Allah na sai irin wannan kaza. Me yasa za a ce sai mai gashi iri kaza ko sai mai wake wake? To wannan da kaji ana warewa ta aljana ce. A nan gurin duk wanda ya je wajen bauta ma Allah, wajen addu'a, sai ya je ya hada da bokanci, to yana cikin wanda suka riki wannan Allah wajen bauta. Wani kuma a nan ba ne za a kama shi. Wani sai idan ciwo ya ciwo, ciwon shi ko ciwon matashi ko ciwon ɗan shi ko ciwon wani dai da yake da alaƙa da shi, an je asibiti an yi gwaje-gwaje, an yi gwaje-gwaje, ba a samu sauƙi ba. An je wajen masu maganin gargajiya ba a samu sauƙi ba. To daga nan ne shi kuma shaɗan zai ce mashi akwai wani boka a wuri kaza. Wallahi tallahi sai ka gan shi kawai ya tafi a je a karɓo mashi a jaraba. To shi kenan daga nan gurin ka zama mushriki. Duk sallan da kake yi ɗin nan ba ruwan Allah da ita. Akwai wani abin da ya kamata mu riƙa ganewa fa. Shi fa Allah idan ya ce za a bauta mashi da abu guda 10, in ka bauta mashi da guda 9 ka ƙyale ɗaya, wannan ɗin ya rushe 9. Dole sai ka haɗa su gaba ɗaya kamar shi zuwa ga Allah duka, da sallan nan da zakkan nan da hajjin nan da sauran wa'in abubuwan da ake su ma ibada ne, duk sai ka haɗa su. Ba ka yi komai sai don Allah kawai, ba ka yi komai sai da Allah ya ce. In ka kauce mu wata hanya daga cikin wa'annan hanyoyin, ko wanda neman haihuwa bai samu ba, duk yayi yayi za a yi, an je an yi gwaje-gwaje da nashi da zama ta duk an ga, sai kawai ya ji labarin akwai wani, shi kuma zai faɗa mashi sharaɗi da zai sharaɗi kaza ne fa, zai ce ya yarda. Shi kenan magana ta ƙare. Ittakaza min dunillahi awliya, ya riƙi wani Allah. Haka wanda muka faɗa wajen 'yan siyasa wanda ke son siyasa ya ci zaɓe yanzu nan, sai ya ce a kai shi Nijar. Nijar wasu ke tafiya fa saboda neman irin wannan asiri. To ba shi ba ma, har maganin tsaro da muke da shi yanzu, maganin tsaro duk ka kiyaye, ka haye a wajen sallah, ka haye a wajen zakka, ka haye, amma wajen neman kariya ka kauce hanya kuma kana cikin irin wa'annan. Dan uwa, dole ne sai mun tsaya da imaninmu. Duk abin da za mu yi sai yadda Allah da manzon suka ce a yi. Wani duk ya saba ma wannan ƙa'idar ko ka kauce mashi. Duk maganin za a baka, maganin za a baka a ce kakka ɗibe shi da yatsu uku.
Da wannan wani za ka ɗuwa sai dai ka cire wannan yatsa, ka cire wannan yatsa da ake tasbihi da shi. In ana tasbihi da shi ake tasbihi, in ana tafiya shi ake nuna ko ake kaza. Wai a ce wai in magani wai ban da shi, sai dai wa'annan, to ka ce ba na son magani. Wallahi in dai magani ne na gaske, ko da kafa ka ɗiba ka zuba zai, da kafa ka ɗibo shi ka zuba shi zai. Amma a gaya muku wani shari'i irin wannan, ko ba a shan shi rana kaza, ko ba a shan shi kaza, sai a wuri kaza za a sha shi, duka wannan ka watsar da shi kawai. Ko sai ranar Lahadi, akwai maganin kuma da ba za a ɗibo ma sai ranar Lahadi. Dan mene in ba ɗibo shi wannan ranar ba? Wani aljanna ake bauta wa wannan ranar Lahadi. Aljane suna da alaƙa da mutane da yawa, za su gwada masu idan kana son in riƙa maka kaza maka kaza ne, akwai hanyoyin da za a yi maka in ka kiyaye ƙa'idojin da na faɗa maka. To irin wannan nan wuraren ne ake kawo mutane da yawa. Ga sallah yana yi, ga azumi yana yi, amma kuma ta wannan ɓangaren ya riga kare imanin shi. Allah ya subhanahu wataala ya ce duk wanda ya riƙi wani Allah a matsayin abin bauta, to ya sani ya shiga matsala. Abin da za ka dawo shi ne fallahu huwal waliyu, kawai ka dawo wajen Allah maɗaukakin sarki, shi ne majibincinka. Komai ya zafi ka tsaya a nan gurin, komai ya zafi wallahi tallahi in ka tsaya nan, gwamma ka mutu da wannan ciwon da imaninka, da ka warke baka da imani ka mutu kuma baka da shi. Ba dai ka ƙara ko kwana ɗaya a duniya a yadda ka yi ko da lafiya ko ba lafiya. Dan me za ka wani roshi sai ka je wurin wani wanda zai cire maka imani? Duk kuma abin da kake nema ba za ka samu abin da Allah bai baka ba. Ba ka iya samun wanda abin da Allah. Me yasa ba za ka haƙuri ba ka tsaya ga Allah shi kadai? Abin da kake nema ka roƙe shi ko ya baka. Idan akwai ya ma kamata ka riƙa yin istikara ne yayi. Ta manzo Allah sun saba cewa ma riƙa yin istikara. Kar ka ɗauka ma neman, idan kana nema wajen Allah, alherin ma da kake nema wajen Allah ba a ce ka dinga neman shi ko kai tsaye wai garanti za ka samu ba. Kamar riƙa nema ne kana cewa idan akwai alheri a cikin Allah bani, in ba alheri ma Allah ya canza mun wani. A haka aka ce. Haka manzo Allah ya koyar da sahabbai istikhara kamar yadda yake karanta su Fatiha. Amma yanzu ma saboda rashin mai da abun ba mai da cewa ko da yaushe mu riƙa ba Allah zabi akan al'amuran mu ba, ba ma mu koyi istikhara ba. Ɗaya ɗaya ne za ka sun iya karanta maka istikhara, za mu istikhara. Amma an ce matan sahabbai mace za ta girka miya ma sai ta istikhara. Dan wannan miyan kuɓewa da zan kaɗa ita ce alkhairi, ka Allah ka bani daman kaɗa ta. Dan ba ita bace ka canza mu. Kafin wani lokaci idan ta canza ko ta canza ta kaɗa kuka. Shi ne alkhairi. Ƙarshe da kuɓewan ta kaɗa kiɗa da sai faɗa ta tashi tsakanin da mijinta. Ta riga ta ba Allah zaɓi, sai Allah ya gwada mata a cikin zuciya wani tafi sha'awar kaɗawa. Haka ake buƙatar mu zama muna yi. Wato abu ma da kake so din ma kaka ɗauka wannan abin da kake so ma alheri na wajenka, sai ka ba da zaɓi. Idan akwai alheri a ciki Allah ya baka, in babu alheri Allah ya canza maka wani. To da zarar ka ga baka samu ba, kana da tawakkali kawai ka ce kai ina ganin wannan abin da ba alheri ne kawai Allah ya bani shi da shi sa. Ka kwanta da hankalinka, ka haƙura. So kar ka sa wani, ka sa kawai Allah shi ne majibincinka ko da shi kawai. Duk abin da za ka yi ka nemi abin taimakonsa a cikin al'amuran. Wal waliyu shi ne majibincinka, in ji Allah maɗaukin sarki. Sannan kuma Allah ya ce wa huwa yuhyil mauta. Allah ɗin fa shine wanda ke rayar da matattu, ya rayar da matacce. To wanda ke rayar da matacce, wace buƙata ka taka ce ba zai biya maka ba? Abu da abu matacce a rayar da shi, wanda ke iya wannan aikin, kai wace buƙata kake da ita wanda Allah ba zai biya maka ba? Hatta za ka je wajen wani Allah ya biya maka wannan buƙata. Wallahi baka da wata buƙatar da Allah ba zai biya maka ba, tun da gashi ya faɗa Shi ke rayar da matacce. Kuma bayan haka sai Allah ya ce wa huwa ala kulli shay'in qadir. Magana ta kare cewa shi ne ke da iko akan dukkan komai. In an ce dukkan komai ko duk abin da kake tsammani da wanda ma baka tsammani, Allah na da iko akan shi. To wanda abu ne kuma zai gagare shi? Anan ya kamata kawai mu tsaya. Idan Allah ya gane kana da wannan tawakkalin, wallahi tallahi babu wanda zaka daga ka roƙa ka baka nemi zaɓi bai baka zaɓi maka alkhairi. In dai ka daga ka nema Allah ya baka zaɓi na alkhairi, sai Allah ya baka zaɓi wanda bai zama alkhairi. In ka ga baka samu ba, to kawai ka bar shi kawai, babu alkhairi a ciki, kuma zai Allah zai canza maka mafi alkhairi nan gaba, ko kuma na tashin kiyama Allah zai maka sanadiyan shi ka shiga aljanna. So sai mu zama shi ne mu dawo ko mu tukunci Allah da al'amuran ko mene Allah. Ka a cikin sabai fa akwai wanda suka ce sama manzo Allah alƙawari, wallahi ba za su ƙara roƙon ɗan adam komai ba. Ba na ƙara roƙon ɗan adam, inda wani ɗan adam ne ban ƙara roƙon shi komai. Sahabbai suna da yawa, kuma har suka mutu ba su ƙara roƙon wani abu, wani ɗan adam wani abu. Sun ce mu Allah ka za mu roƙa kawai, duk abin da yake nema sai dai roƙi Allah. Kuma ko da ya roƙi Allah, abin ya biyo ta hannunka, sai ya fara gode ma Allah, sai ya gode maka, sai ya fara gode ma Allah. Shi a cikin su aka ce akwai wanda yana kan doki, bula da shi ta faɗo ƙasa, wallahi ba zai ce kan miƙo mashi ba, zai sauko ɗauki abin shi ko ba kan doki. Shi yana gani ya fi ƙarfin ya roƙe ka, kai ɗin me? Kuma gaskiya ne, kai ma da kake ta kanka, kana ta kanka, ni ma na ta kaina, shi zan tsaya na roƙonka. ‘Yan uwa, Allah ya faɗa mana ya ce shi ne majibincinmu, kuma shi ke da iko akan dukkan komi. Mu gaskanta kawai mu gani aikin Allah. Allah ya taimake mu. Bayan Allah ya faɗi wannan, ayoyin da za su zo nan baya akwai siffofi, siffofi, siffofi wajen guda 13. Duka wanda siffofin na Allah ne, ba wani wanda ya isa haɗa wannan siffofin ba Allah. Shi yasa Allah ya cancanta dole ka bauta masa saboda wannan siffofin da ya haɗa. In ba Allah ba wanda ya isa haɗa wannan siffofin. Za mu ji su, sai Allah ya ce ne
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ce wa maktalaftu, abin da kuka samu saɓani a cikin sa, fihi min shay'in, na wani abu na hukunce hukunce, hukumuhu ila Allah. A yadda za a je a gane inda shari'a ce aka samu saɓani a cikin ta, inda za a je a gane warwarewar matsalar shine a wajen Allah. Allah subhanahu wa ta'ala to shine dama ya sunan shine Allah. Yaya yake? Sai Allah ce zalikumullahu rabbi. To in aka ce rabbi, Ubangiji na, to ba wanda ya sai karɓi wannan siffa ɗin sai Allah maɗaukakin sarki. Ubangiji wanda ke reno ya kula da abu tun daga ƙaramin sa har ya kai ƙarshe, Ubangiji kenan. Kamar yadda kake ganin kana yin shuka a gonarka ta fito, daga yadda ka je ka saka, baka sai da aka juya ba ta fito, ko aka tsiro da abin da zai tsiro ya hudo ƙasa. Bayan ya hudo ƙasa ya ci gaba da gashi dai bai da ƙarfi, bai da menene, haka ya ta girma har sai da ya kai ƙarshen sa. Kuma duk iskan da ake da damina, wata iskan da zo ma ta rushe gidaje, ta karya bishiyoyi, ta karya rishika, wannan ɗan ciyawan da yake gonarka bai taɓa karyewa ba saboda wannan iska. Wa ke kula da shi? Ubangiji mai lura da shi. Har wannan abu ya girma har sai an kai gurin da kai baka isa ka tuge shi da hannu ba. Idan dawon ka ta riga ta kai lokacin ta gama za a girbi, kai suka ce bari ka je ka ta tuga da hannu. Wallahi wani magirbin ma idan baka sara su da ƙarfi ba zai sare ba, sai ka sara su biyu ko wata adda. Idan baka sara da kuma faya yake da yatsu guda biyu za ka tsige shi kawai. To wanda ya reni wannan abun shi ne Allah. Kamar haka, kamar yadda ne ka tun kana jariri An ɗauko ka da tsumma, in an ɗauko da tsumma fada kanka ma sai an tallabe ƙeyanka, saboda idan ba a tallabe ba kanka hanka zai langa. Aka kai wurin da kanka ya fara tsayawa, in an ɗauko ka ba sai an tallabe kai ba, haka dai haka iya zama, haka iya rarrafe, haka zama babban mutum, ka zama yadda kake yanzu. To wanda yake kula da kai kake wannan ƙaruwa, ko baka taɓa jin wannan ƙaruwa a jikinka ba yadda kake ƙaruwa, shi ne rabbi, shi ne to shi ake cewa rabbu. Haka ko da bishiya ce za ta fito, yanzu bishiya a shuka bishiya irinta ta fito, tana yan ƙarama har ta kai girman da za sai an sa mene, sai an sa injin yanka. To waye kula da ita? Ubangiji ne. Wasu bishiyoyin ma ba ka su ake ba su ruwa ko yaushe ba, in dai kada ka gama ta fito ko shi kenan, Allah shi sai zai ba ta ruwa ta ci gaba da tafiya. To wanda yake kula da wa'annan abubuwan duka shi ake cewa Rabb. To ba wanda zai kama wannan siffan sai shi kadai, Allah madaukakin sarki. Duk sauran abubuwan da suke girma a duniya haka yake musu, haka ke renon su, yake kula da su. Shi ya ce zalikum rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Gare shi na tawakkali, kai ma kai tawakkali shi. Allah yana faɗa manzon sa ya ce da shi ya tawakkali, da shi ya dogara, da shi ya dogara, bai dogara da kowa ba. Kai ma in ka dogara da Allah, mu ma inda mun dogara da Allah ya ishe mu. Wallahi wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isa mashi. Rashin dogaran mu ga Allah ne ya sa muka samu matsala. Har muna ganin mun dogara da wasu, ko ƴan banga za su iya kare mu, ko sojoji ko ƴan sanda, wallahi ba za su iya kare mu ba. Wallahi tallahi ba za su iya kare mu ba. Duk yadda kake tsammani, komin yawan sojoji ba su iya kare mu wallahi. Da ma mun ce ba mu san wannan na kariyar nasu, na Allah muke so, mu ga ikon Allah. In Allah ya tashi sai ya sa musu larura su kasa zuwa wajenka, ba ma sai an haɗu ba da su. Amma kana neman kariya wajen wani, kana neman ka dogara da wani ɗan adam, ka faɗi. Ɗan uwa, ga Allah kaɗai ya kamata mu dogara. Ka dogara ga Allah shi kenan ya ishe ka. Wa ilaihi unib, kuma gare shi muke komawa. To wannan siffa ta farko kenan daga siffofin ɗan so. Sai me Allah ya ce?
فاطر السماوات والأرض.
Na.
جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا.
Na.
يذرأكم فيه. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Na. Allah subhanahu wataala siffa ta biyu ita ce fatir samawati wal ard, wanda ya kage sammai da ƙasai. Duk wanda bai iya kagan sammai da ƙasai ba, bai kamata ka dogara da shi ba ma, bai kamata ka nemi wani taimako a wajensa ba, sai wanda ya iya kagan sammai da ƙasai. Ɗan uwa, shi ne Allah wanda ya halicce su ba tare da za su nan ba su da, yanzu ya samar da su. Sannan ja'ala lakum min anfusikum azwaja, siffa ta uku kenan. Sannan kuma ku ɗin nan da ya halicce ku, sai ya halicce ku a matsayin miji da mata. Dukkan halittar duniya mace da namiji ne, dukkan halittar duniya. Ibn Kasir ya kawo su, sai da ya kawo su, ya siffanto irin wa'annan, kaza namiji ne, kaza mace ce. Tsakanin sama da ƙasa akwai namiji akwai mace. Tsakanin rana da wata akwai namiji akwai mace. Tsakanin daɗi da rashin jin daɗi, da wadata da talauci, akwai namiji akwai mace. Da mutuwa da rayuwa akwai namiji akwai mace. Duk wani abubuwan da ka gani, hatta wannan wuta akwai ja akwai baka, namiji da mace ne. Wayan wuta positive da negative, haka suke rayuwa dai gaba ɗaya, haka Allah ya sa. Kuma Allah ya yi wannan ne domin ya gwada cewa shi shi kaɗai ne, sauran duk sun zama biyu ne.
Shi kaɗai ne ya zama alone. Din ya gwada kaɗai taka. Sauran halittu ku bari in ya zama jinsi miji da mace biyu. Kowanne akwai ɗan uwan mahaɗin shi, sai dai baka sani. Wani ma yake cewa tsakanin fatanya da ciyawa namiji akwai namiji da mace. Noman da ake yi ɗin nan gani to akwai namiji akwai mace. Na an daga wata. Na. Mala'iku zai yi ba su wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Wa min kulli shay'in Allah ce. Sai dai kawai akwai malamai na tauhidi sun ce a mala'iku ba ka shaidinka ka ce musu maza ka ce musu ko mata, ka shaidinka ba ruwanka. Allah shi ban maka shi sani yaya ne, ka ce dai kawai kai da min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Allah ko ya ce kowane abu za ka ce shi namiji da mace. Kuma ko da ma opposite, in ka kalli opposite to ba wani ma kila su ne ɓangaren kaza, wasu kuma ɓangaren kaza. Duk abin da ka sani da opposite nashi to namiji da mace ne. To haka, don haka wannan abin kawai siffa ce ta Allah daga cikin siffofi da ya halicce ku maza da mata. Don mene ya sanya kuma ya ce wa min al'ami azwaja, haka nan dabbobi su ma maza da mata ne. Ya zara kun fi da haka yake halittar ku. Maza su je su tare da mata a samu wasu zuriyar ku, a samu maza da mata su ƙarƙashin wayan. Haka ake ta tafiya. Ya zara kun fi domin a halicce ku. Sannan a cikin tsakanin sama da ƙasa ɗin nan. Sannan sai Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un. Sifa ta uku kenan. Ba wani wanda ya abin da ya kama da shi. Kai ma ya kamata ka tsaya wajen wanda ba wani abin da ya kama da shi, nan za ka tsaya kawai, nan ne mafita. Amma duk wani wanda ka ga an san wanda ya kama da shi, to wannan ka ƙyale shi kawai. Kuma bayan haka wa huwa sami'ul alim, ay sami'ul basir. As-sami shi ma sifa ce ta huɗu. Al-basir sifa ta biyar. Cewa ganin shi, jin shi da ganin shi ba irin naka ba ne. Jin shi as-sami, duk abin da ake a duniya ne yana ji. Duka abin da ake yi, duk motsin da ake yi yana ji. Kuma yana gani. Ganin da ba shamaki da zai shamakance shi. To shi ma haka nan siffa ce wannan daga siffofin da idan ka gane mai irin wannan siffar to shi ya kamata ka bauta mu. Sai ya ce ne gaba.
له مقاليد السماوات والأرض.
Na.
يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إنه بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗin wata siffa. Lahu maqalidus samawati wal ard. Kuma duka taskokin da suke cikin sammai da ƙasai, duka taskokin mabuɗin na wajen shi. Sai wanda ya ga dama ya buɗa mawa. In ya ga dama da kaje wani guri sai ya buɗa maka taska a gurin. Shi kenan. Shi ya san da ita. Kuma shi zai hankalinka zai sa ka je gurin. Sai ka tono alheri a gurin. Ko ka samu alheri a gurin. Duk wannan ina wajen shi. To wanda bai da wannan, me zai sa ka tsaya saurare shi? Sai wanda ke da wannan. Dukka wanda ka gan shi da wani arziki a nan duniya, to Allah ne ya dan kuntula mashi a cikin arzikin shi. Wanda kuma akwai hadis da manzana ya ce da Allah ya ce da za mu tare mu duka tun daga na farko mu har na ƙarshe, da mutanenmu da aljanunmu gaba ɗaya mu tsaye a fili guda ɗaya, kowa ya tambayi Allah arziki irin abin da yake so a bashi, akwai ba kowa abin da yake buƙata. Ya ce wannan bai rage komai a wajen arzikin Allah ba, kamar ka tsoma allura ne a cikin teku ka cire. Abin.
Abinda ka ɗibo, abinda alluran ta ɗibo, to shine abinda aka ba wa'annan kowa da kowa, mutanenmu da aljannanmu gaba ɗaya na cikin arzikin Allah. Kai, Allah mun gode maka. Sannan ya fi rizqa liman ya sha. Duk wanda bai iya shimfiɗa arziki ga wanda yake so, ya kuma kumtata arziki ga wanda bai so da wanda yake so, to wannan ba ka da buƙatar ka saurare shi, ka jira wani arziki a wajen shi. Ka je ka nemi arziki wajen wanda ke shimfiɗe shi ga wanda yake so. Wasu wai sun taɓa shawaran sun kai ƙarfi na arziki da suke ganin za su yi azurta wani. Ai da ni da wani idan muka haɗa ƙarfi za mu iya azurta wani. Sai Allah gwada musu aya, sun zo sun tara mashi jari suka bashi. Kafin ya je gida ma aka sace kuɗin aka tara mashi. Wasu sun zo da aka bashi kuɗin, suka je suka bashi, suka dawo suka tare shi a cikin yanayin shi bai canza wani abu ba. Ya aka yi? Sai ce ai wannan kuɗin ma ne ba su kai gida ba, sace sa. Sai suka je suka ƙara haɗa kuɗin a wani wuri, zinari da zinari ne ba zinari, suka saka shi a cikin wani abin da ake ci ba shi. Shi ka buɗe wanda sai ka gida. Ya je gida tare da ba abinci, ba abinci eh, kuma ga wani abu da ya zo shi wannan abin in muka ci shi ba za mu ci ba, amma cikin yana tsada, mu je mu sayar da shi mana, mu siyo abin da za mu iya amfani da shi. Kamar yanzu biredi, ka sayar da biredi Bitamas, za ka iya siyo garin rogo ai mai yawa, tiya uku ko tiya uku Bitamas ake ko Bitamas. To irin shi ne kawai sai je sai da wannan kuɗin a ciki zinari, aka ba shi kuɗin da zo su tuwo. Suka kaza suka same shi bai canza yanayi ba, yana nan a yanayin shi. Shi ya aka yi ne? Shi ai ni da mu je gida ma ce ba abinci, daga wannan da mu ci shi ba za mu ƙoshi ba, mu sai da shi mu zo mu siyo abin da za mu iya. Sai suka haƙura su ce ba za mu iya ba lallai. To mutumin dama yana kamun kifi ne sana'arsa. Wata rana sai maƙwabcinsa su sai ya ce da Allah ina son tafi su zan sai kayan kamun kifi a banban da kuɗi, ka bani aro, idan na tafi na yi alƙawari duk kifin da fi girma idan na kamo shi zan kawo maka a madadin kuɗin wannan aiki. Shi kenan ya aminta ya bashi. Da ya je wannan bawa Allah ya kamo kifi kuma cika alƙawari ya kawo shi wannan kifin. Suna feɗa akwai sai suka ƙaton zinari a ciki, ƙato ya fi hannu dunkula. Tunda suka je suka sai da wannan zinari shi kenan arziki ya riga shigo gida. Ah, shi ɗan ai, shi ne ɗan ai. Shi ɗin wannan mai sai da ya je ya rance je su ɗin sai ya kama shi kifin. Shi ne da ya zo zai soya kifin, sai da suka yanka su suka koyi zinari. Shi ne suka je suka saida. Lokacin ya yi kenan. Shi kenan kawai sai maganar sai da kifi ma, maganar kamun kifi ya ƙare. Arzikin da Allah ne shi ya sai da za ka tsince shi. Kawai ka roƙi Allah. Kuma shi ne kuma yake kuntatawa ga wanda ya so. Idan Allah ya riga ya takura ka baka, ba za ka yi arziki ba, baka da za ka yi. Komai tsafi da za ka ba za ka yi. Wani zai ga ai kamar idan na yanka wani, na kai kayan jikin zan yi, wallahi tallahi ba za ka yi ba. So nawa ake kama wanda suke wannan ɗin ba su yi arzikin ba. Ƙarshe ma kila sanadiyan za a kashe su kenan. An kama wasu da yawa sun yi wannan. Wani ya ɗauki ƙanin shi ya je ya kai shi inda za a yi mashi kuɗi, wani ya kai maman shi, wani ya kai wane ne, haka duk an yi, amma kuma ƙarshe ba su yi kuɗin ba. Ƙarshe ma sai da aka kama su. Ba wani tsafin da za ka yi kai kuɗi malam. In ma kaga ka yi tsafi kai kuɗi, dama kuɗin za ka yi. Kawai yanzu ka kauce hanya ne da baka kuɗin, da baka tsafin ba za ka yi wannan kuɗi irin wannan. Sai ka bi ta wata hanya yanzu ka je kai kuɗin ta hanyar da ba ta dace. Ya za ka yi kai ma Allah wani wayo? Ka ƙwato kenan daga wajen Allah, ka ƙwato da kanka. Wane kai? Shi wanda zai maka tsafin ma, me yasa bai, mafi yawan wanda suke wani tsafin ma matalauta ne. Mafi yawan su ba su da kuɗi. Inda suna da wadata, me yasa su karɓi kuɗi a wajenka? Bai kamata su karɓi komai a wajenka. Kawai shaitan ne zai halaka da mutum. Don haka ka gane mai wannan siffa wanda ke yalwata wanda yake so, ya kuma talauta wanda yake so, To shi ya kamata ka tsaya ka nemi taimakonsa a hannun kowane irin hali. Innahu bi kulli shay'in alim, kuma sai wanda ya san komi yake da masaniya akan kowane abu, shine Allah. Amma wanda dai bai da masaniya akan abin da ya faru a nan waje, shi na nan ciki, to me zai zama ka tsaya ka saurare shi? Bai da masaniya abin da ke faruwa a nan waje, muna cikin nan. To da kai shi ya duk da ufa ɗalibul matsalub ne ko da mai nema da wanda ake nema da shi duka suna da rauni. Me zai sa ba za ka tsallake shi ba kawai ka nufi wajen tushen maganin? Yan uwa, Allah subhanahu wataala yana nan yana kallon mu, yana kallon mu, to kuma irin abin da muke duk yana kallon mu. Wanda duk ya tawakkali da shi, Allah ya ce ni na isan mashi. To me yasa ba kawai kai ka ce Allah ya isan maka? Allah masani ne kan komai. Don haka yan uwa, mu ƙara komawa ga Allah kan al'amuran mu ko da yaushe, za mu kuma ga mafita in Allah ya yarda. Sai Allah ya ce shara'a lakum.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shara'a lakum min ad-dini, Allah ya shar'anta muku abu a wannan addini ma wasa bihi Nuhan, irin abin da Annabi Nuhu ya wasiya da shi na shari'a. Bayan Annabi Nuhu ya zo ya yi wasiyar lalle abota mu Allah shi kadai. Sannan kuma wallazi auhayna ilayka, da abin da aka yi manzo wahayi da shi, wa ma wasayna bihi Ibrahim. Allah ya shar'anta mana addini irin wasiyar da aka ma Annabi Ibrahim abota masa shi kadai, wa Musa, da irin wasiyar da aka ma Annabi Musa, wa Isa, da Annabi Isa. Duka wa'annan bayan Allah annabawan Allah ne manya, suna cikin ulul azmi minar rusuli. Allah ya ambace su a nan, ba su kaɗai aka masu wahayi ba da irin wannan wasiya din cewa tsaye da addini ga Allah shi kaɗai. Sauran annabawa ma duk an musu haka, amma dai an takaita an kawo innan cewa saƙon shi ne an aqimu dina, ku tsayu akan addini, ku tsaye da addini, ba za ta tafarraqu fi, kar ku samu saɓani a cikinsa, ka tsayu akan addini. Yan uwa, idan muka tuna Annabi Isa alayhi salatu wassalam, lokacin da ya shiga aka bayan an sa shi a kurkuku a cikin suratul Yusuf, ya gama da wasu matasa guda biyu da suka shigo bayan ya shiga, suka ce suna so sun fahimci mutumin kirki ne ya musu wani fasara na mafarki da suka yi. Ɗaya ya ga yana ɗauke da giya, yana sha menene, yana sha da giya. Ɗaya kuma ya ga tsuntsaye yana ɗauke da gurasa ko kubzin, tsuntsaye suna ci a saman kanshi. Ya ba su fassara wannan. Bayan ya ga musu wazi, sai ya ce to ɗaya daga cikinku zai riƙa shayar, zai ci da shayar da ubangijinsa giya, zai zama cikin servant, dama servant na service ne, bawa ne, zai ci da bautar shi na shayar da giyan da yake shayar da shugabansa, amma ɗayan ko za a kashe shi. Ya gaya musu haka.
Amma da za su fita, sai shi Annabi Yusuf yake ganin wanda yake tsammanin zai tsere ɗin nan, wanda zai je ya gwada sabi, ya ce da Allah uskurni inda rabbi, ka tuna ma sarki fa ina nan a kurkuku, ka tuna ma sarki ina nan a kurkuku. An ce wannan shine laifin Annabi Yusuf. Allah ya yi fushi da wannan abu. Me yasa Annabi Yusuf zai ce ma wannan yaro ya tuna ma sarki ina na kurkuku? Allah ya manta da shi a cikin kurkuku ne, amma yanzu ya manta shi annabi Allah ya ce wai wannan ya tuna ma sarki. Fa an sahu shaytan zikr rabbi fa labisa fi sijni biɗa sinin. Allah subhanahu wa ta'ala kawai sai ya sa shaytan ya mantar da wannan yaro da ya koma wajen sarki na bashi, ya mantar da shi maganin Annabi Yusuf kai da aka shekara 9. Punishment da Annabi Yusuf gobe ma ka ƙara yi. Amma da a lokacin da suka fita ya ƙara daga hannun shi, ya Allah ina na kurkuku ba, ai magana tana da ƙare, ya riga ya kai tushen magani. Amma yanzu ya je da magana reshe, sai aka punishing ɗin shi. To wallahi tallahi na rantse maka da Allah a yanzu nan da nake maka magana, idan kana ci wani al'amari ka riƙa cewa aje ai wani tini ai maka follow up, wallahi sai Allah ya maka wannan jarabawa. Domin Allah da ya faɗa a cikin wannan sura ya ce ma kana hadisan yuftara. Wannan a cikin can ƙarshen sura ya ce wannan fa wannan labarin nake baku ibratin abin lura ne ga masu hankali, ma kana hadisan yuftara, ba labari ba ne, labarin shuri kawai ake yi, walakin tasdiqan
الذي بين يديه.
gaskiya ne, gaskata abin da ke gaba gare shi. Duk wanda ya kasa karanta irin wannan abubuwan yake ganewa, yayi dai yana mantawa, shi ma mai koyar da tafiya kai tsaye da wani Allah, yana bi ta wani gefe ta wani gefe, to ya sha wuya ma ya gama. Kai kila ba shekara 9 za ka yi ba, kila sai a maka shekara 18, inda kai ba annabi ba ne, matsalar ba ta gushe ba. Duk wa'annan abubuwan suna na Alƙur'ani, ba wai abu suke ba. Tunda ko aka punish din annabi saboda ya bibi hanyar da ta dace ba, to ba wani wanda zai bi wannan hanyar ta kai, wallahi ƙyale shi. In ko kaga an maka ka to kila istidraji ake maka. To dan haka aqimu dina lillah, kawai ka tsaya da addinin nan, duk abin za ka yi tsakaninka da Allah kawai. La tafarraqu fi kafin raba, kar ka kauce wani gefe ka fuskanci Allah, wani gefe kuma ka fuskanci wani Allah, kar ka sake kai wannan. Allah ya ce kabura alal mushriki na ma tad'uhum ilayhi. Amma irin wannan da'awa lokacin da manzo Allah ke kiran mushrikai cewa su ƙyale wani Allah, su tsaya wajen Allah shi kadai, sai wanda ya girmama ya zama ya musu nauyi, suna ganin kai ya za a ce aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Ya za a ce wai abin bauta mu tsaya kwara ɗaya, duk wanda ke da buƙata sai ya je wajen Allah shi kadai, ai ya mushi yawa. Ai gwamnati dai abin ta gefe da gefe, kafirai ka suke faɗa. Kuma ina shi ɗin nan za ku tsaya mu kawai dukkan mu tsaya mashi, shi kuma haka yake so. Allah yana buƙatar ka tsaya wajen shi, zai gwada muku gwaninta shi. Ana inna zanna abdi bi, ina nan inda ba nake zato na, wa ana ma'ahu idza zakarani, kuma wallahi Allah ce ina tare da shi in yi ambace ni. Haba mutuna mana, fazkuruni azkurkum, Allah saka ya ce ambace ni, ku kira ni, zan kira ku. Ga ayoyin da yawa mu tsaya a nan gurin yan uwa. Amma kafirai su ne abin ya musu nauyi in an ce su tsaya wajen Allah kaɗai, duk abin da suke nema su tsaya wajen Allah. To kai me zai sa maka nauyi tunda Allah ya ce shine ke da iko akan komi? To menene kake da buƙata wanda Allah ba zai iya maka ba? Ka dace kana ga addu'a ka gani, wallahi idan ka dace akan addu'a kan al'amari, can Allah zai matso wani wanda abin ke hannunsa har gida zai kawo maka shi. Wallahi tallahi gida zai kawo maka shi har gida. Malam dai mu tawakkali ga Allah mu gani. Wallahi malam je ina zaune wani ya kira na waya, in aiko yaro na aika sai ga 10,000. Wani nake na aike 10,000, ba ni na roƙe shi ba. Mun riga mun roƙi Allah kawai da kawo rufin asiri.
Sai ga shi kawai da kanshi yake yi waya ya ce turo wani, inda ya saba zan je wurin shi ba. Wuri kaza na je na ce mashin je ka ya ji, sai ga saƙon 10,000, na ce kai ma ɗauki 100 wannan duk wani na ce kowa kai ma gara kai ma kowa ya samu tun da dai. To irin wannan yana faruwa da yawa mana. Cikin dare na tashi na roƙi Allah, Allah ya kawo 10,000 ko 20,000, ga ta zo ta nan wurin. Ka tashi kai ma cikin dare ka roƙa, za ka gani za ta biyo wallahi. Dan me za ka da kana zuwa kana ƙofar gidan wani kana ɓata lokacin ka? Kai ba ka jin kunya ma a ganka ƙofar gidan wani kana neman wani abu ƙofar gidan wani. Wallahi tallahi ya kamata kai ka zauna sai da zo ƙofar gidanka inda za a zo. Ka dace wajen roƙon Allah ka gani aikin Allah. Shi fa Allah so yake ka nuna mashi zuciyar kawai ka yadda zai maka abin da zai maka. Duk buri da kake nema ka yadda zai baka. In kuma ma akwai damuwa ka yadda ka haƙuri daga wajen Allah ne, yana kuma kallo yana sani. A'a, Allah ne fa ya sama annabi Ayuba cuta. Annabi Ayuba wasu malaman tarihi suke cewa sai da ya shekara 70 yana ciwo. 70. Wasu suka zo suka roƙe shi, annabi ya kai ba za ka roƙi ubangijin ga ka annabin Allah. Ya ce ina jin kunyar roƙi Allah sai na shekara 70 ina ciwo. Ya ce na ya ɓaci sorry, ya shekara 70 da lafiya bai taɓa ciwo ba. Shi ne zai fara rashin lafiya ta kai bai iya tashi. Shi ne ya ce roƙi Allah, ya ce wallahi ba zan roƙe shi ba sai na shekara 70 ina ciwon nan. Ya zan shekara 70 ina ba ina da lafiya, kuma yanzu na fara ciwo ban yi shekara 10 ma in fara roƙon. Sai ya shekara 70 sannan zai fara roƙon. Wanda ya ƙarshe da ya ce ko da ya tashi inni masani duru, ai bai ce ya wani ma ce inni shaidan ya ce ya shafe shi da ciwon, ya ce Allah. Dan adam fa yana ka kalli wa'annan abubuwan ka riƙa karantawa, ka riƙa gani da za ka ɗabbaka shi. Har a cikin sahabbai akwai wanda suka mutu wallahi ba su shan magani ko min ciwo, sun ce wallahi tunda Allah ya samu shi sai ya cire da kanshi. Amma kai ba za ka iya irin wannan ba, ka bi wanda za ka iya. Ka gani? Imani ne kawai da Allah. Kuma ba za su mutu ba sai ranar da lokaci ne. Ciwon kai ya gama ciwon, ba za ka gaji gaba ne. Allah shi mana muwafaka. Aka ce wa'annan sun zamanto abin ya masu girma. Allah sai ya ce Allahu yastabi ilaihi man yasha. Allah na zaɓa a cikin mutane wanda ya so, wanda suke kaɗaita shi, yana zaɓen su. In ya ga ka kaɗaita shi, ka nuna kaɗaita shi, ka kaɗaita, wallahi Allah sai ya zaɓe ka a cikin al'umma wanda ya so. Amma in ya ga kana da taraddudi, kai nan, kai nan, kai nan, kai nan, sai ya ƙyale ka. Sannan ya ce waya hadi ilaihi man yunib, yana kuma shiryar da wanda ya so ya koma kusa da shi zuwa gare shi. Idan ya ga kawo hanya sai ya matso da kai. Shi fa Allah fa kana matsan shi ne a wani hadisi manzo Allah ya ce in ka matsi Allah da haka, shi Allah zai matse ka zira'i ɗaya. In ka matse Allah zira'i ɗaya, shi zai matse ka ba'a gaba ɗaya. In ka matse Allah gaba ɗaya, shi zai matse ka ne kilomita wajen 10. In ka matsa Allah kana sauri, shi zai matse ka yana gudu. Shi yana kusa kusa da kai ne. Idan fa ka daga hannu ka ce ya alamar rami, sai Allah ya karɓa ce labbaika labbaika labbaika. Na karɓa, na karɓa, sau uku zai faɗa. Me kake buƙata maka? Duk da ka daga ce ya rab, sai Allah ya karɓa maka sau uku. Amma kuma wai shi kenan ka zauna sai dai ka je kana neman wai biyan buƙata wajen ɗan adam, wallahi bai isa ba. Mu koma kawai mu tsaya wajen Allah subhanahu wataala, mu ga yadda Allah zai mana. Gashi na Allah ya ce zai shirye da wanda ya komo zuwa wajen shi. Ya hadi ilaihi man yunib. Yunib shi ne wanda yake yawan komawa da al'amari wajen Allah, to shi zai Allah zai shirye da shi da kanshi. Kai ba ka san wannan da Allah dan uwa. To me zai sa ba za mu koyo shi ba, mu dawo a cikin hayyacin mu? Wallahi idan ma ka gane al'amarin Allah wani abubuwa sai ka shekara da matsala ba wanda ya santa. Kanka gama kowa ba wanda ya santa, ke sai Ubangiji. Wallahi za ka fita. Sai dai daga baka ba labari ko ai na wuto wani sarƙaƙiya.
Kai dan adam ne, zaka iya shiga sarƙaƙiya, zaka iya shiga kuma wanda ba sarari. Haka zaka ta rayuwar haka duniya. Bukatunka gaba ɗaya kawai ka ajiye su wajen Allah ka riƙa. Idan ma kana sallah, yanzu muna yin sallah, a sallan da asar ɗin da muka yanzu mun yi sujjada su takwas. Sujjada su takwas ba, sujjada su takwas. Amma duka rasa ka roƙi Allah a nan gurin wani abubuwan da kake da buƙata. Anan za ka yi. Duk manzo Allah ya ce nan gurin duk wanda ya roƙi Allah a wajen sujjada, faƙan minnan ayi sujjada, tabbas sai an karɓa mashi. In dai za ka roƙi Allah, domin wannan guri shine aqrabu ma yakunu al-abdu ila Allah ta'ala. Mafi kusanci da za ka kusanci Allah, ka zama ka kusa da Allah, shine in kai sujjada. In ka yi kabbara ka kusanci Allah, mun kusancin bai kai da kai sujada. Ko kai ruku kana kusa da Allah, mun baka kai ba. In ka kai sujada goshi ƙasa, to lokacin za ka kai kusa da Allah. Akwai wani littafi Umdatul Ahkam, Annabi Musa yake tambayan Allah, wai a duniya wa yake ne kusa da kai? Yace akwai wasu al'umma za su zo, za su fi kusa da ni, domin da muke magana da kai nan akwai hijabi 70,000 tsakanin da kai. Amma wa'ina idan suka sa goshin su a ƙasa suna sallah, al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya sa goshin shi a ƙasa, tsakanin da shi hijabi ɗaya ne kawai. To dan Allah malam, wannan kusanci ya kamata ka wasa da shi. Yadda manzo Allah ma ya ba mu shawara ce, amma ruku'u fasabbihu azabu fihi rabb. A ruku'u ka girmama Allah, kai tasbihin da ya kamata. Amma a sujada fa fattahidu fi du'a, ka dage wajen addu'a. A sallah a ranar kana da sujada guda takwas, duk complaint ɗinka ka layin ɗinsa a gurin. In an je magariba akwai nawa? Sujada guda shida. Ka layin complaint a nan gurin. In ka ga maka maimaita ma. In an je isha'i ma akwai wasu. Ga tarawih da za a yi, sujada wajen guda 20. Haba ɗan uwa, ga wani za ka shigar da complaint ɗinka. Kwana nawa kana sallah, shekara nawa kana sallah, amma duk ka bari nan gurin suna tafiya. Gurin karɓar addu'an nan, gurin sujadan nan, gurin addu'a ne. Kuma dole sai da larabci, mun faɗa da Hausa za ka yi. Yan uwa, mu dage mu dawo kusa da Allah da al'amuran mu kuma biyan buƙata insha Allah. Allah shi mana muwafaqa. Ina ganin lokaci fa ya wuce, har ma da na tambayar da na amsa duka ba. So da haka addu'a kawai za a yi a kan kaza. Jama'a, yi haƙuri, yanayin zance ne ya ɗibe ni, da fata a ma afuwa. Masha Allah, karanta daidai, Allah ba mu ladan sa, ba mu iko aiki da shi. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana, ba mu iko gyara kafin mutuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.